Allahumma inni, ya Allah ni, wa auladi da 'ya'yana, wa ahfadi da jikokina, wa ahali da iyalina, wa mali da dukiyata, wa ashabi da abokanaina, wa ahbabi da masoyana, abadan, daga yanzu har abada, wa man ma'ana, da wanda yake tare da mu. Cikin taimakon Allah ya samu nasara, dafa'i yayi, ya samu ijaba. Kusan duk abubuwan da aka harbo masa sai ya zama ba a samun nasara. Wani idan dafa'in yayi ƙarfi ma, sai kaga in an yo masa, to wanda ya yo masa abin zai faɗa, shi ma sai ya faɗa kansa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Wani yakan iya shirya kansa, wato yayi wa kansa dafa'i, duk abin da aka buƙata na dafa'i ga kai yana yi, kuma cikin taimakon Allah ya samu nasara. Cikin taimakon Allah ya samu nasara, dafa'i yayi, ya samu ijaba. Kusan duk abubuwan da aka harbo masa sai ya zama ba a samun nasara. Wani idan dafa'in yayi ƙarfi ma, sai kaga in an yo masa, to wanda ya yo masa abin zai faɗa, shi ma sai ya faɗa kansa. Illa iyaka dai shi wannan da ya kai wato katange kansa, to sai ya zamana wato kaman bango ne ake harbo masa alli, ake harbo masa cak kenan, wai don a ruguza wannan bangon. Kaga wannan cak za a yi ta harbowa yana ɓallewa yana faɗowa ƙasa. To illa iyaka maybe idan allin nan ya zo faɗowa ƙasa, ƙarshe da yaronsa sai ya faɗo ya bugi yaron. To akwai jifan da in yayi ƙarfi, in ya zo ya tadda kai bango ne kai, ya buge ka bai same ka ba, ya faɗo ƙasa, to ƙarshe sai ya tadda yaronka kuma ya masa illa ko matarka. So kaga dai ana jika, ana jika, ma'ana dai in bai taɓa ka ba ya taɓa ɗanka ko ya taɓa matarka, dolen dai kai ya taɓa. To da haka ba a so dafa'i ya tsaya iya kanka kai kaɗai. So ake dafa'inka ƙarfinsa ya tattare ka kuma ya tattaro ya maka katanga, sannan ya wa 'ya'yanka da matanka katanga. Wannan dafa'i da muke tafe da shi a wannan bidiyo a wannan lokaci, dafa'i ne da in mutum yana yin sa to zai ba shi kariya kuma zai ba wa iyalansa kariya da izinin Allah. Wato addu'an nan ana karanta ta sau uku ne a rana, ko da safe ko da yamma ko da daddare. In Allah da kullum in kana yin ta, to zaka samu ɗauki, zaka samu kariya da kai da iyalanka baki ɗaya. Ga yadda addu'a take: Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kace dukkan yabo ya tabbata ga ubangijin talikai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allah kai salati a bisa shugaban mu Annabi Muhammadu da alayensa da sahabbansa, kai gaisuwa gare shi. Allahumma inni, ya Allah ni, wa auladi da 'ya'yana, wa ahfadi da jikokina, wa ahali da iyalina, wa mali da dukiyata, wa ashabi da abokanaina, wa ahbabi da masoyana, abadan, daga yanzu har abada, wa man ma'ana, da wanda yake tare da mu, wa ma ma'ana, da abin da yake tare da mu. Asbahana, mun wayi gari, wa amsaina, mun isa yammaci, to wadi'atan indaka, wato safe da yamma duk wannan da na lissafo ɗin nan, to da safe idan muka wayi gari, idan muka yammata, to mun zamo wadi'atan, ajiya, indaka, a wajenka. Wato mun ba da kanmu ajiya gunka ya Ubangiji, ya man la tadi'u indahul wada'i'u, ya wanda in an bashi ajiya bata tozarta, bata lalacewa. Fahfazna abadan, Allah ka kiyaye mu baki har abada, wa auladana da 'ya'yanmu, wa ahfadana da jikokinmu, wa ahalina da ahalinmu, wa amwalana da dukiyoyinmu, wa ashabana da abokanmu, wa ahbabana da masoyanmu, wa man ma'ana, da wanda ma yake tare da mu ba ma sani ba, wa ma ma'ana, da abin da yake tare da mu. Ka tsare mu min kulli su'in, daga dukkan wani mummunan abu, fiddaraini, a duniya da lahira. So wannan in mutum yana yi ƙafa uku safe, ƙafa uku yamma, ƙafa uku kai a rana, Insha Allah tabaraka wa ta'ala zai ga ɗaukin Allah, zai ga kariya a kansa da masoyansa da iyalinsa da 'ya'yansa da jikokinsa. Za a same ta rubuce da wasali a channel, za a saka link a ƙarƙashin wannan bidiyon. Allah ya datar da mu. Assalam.